Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal. Kashi na 8. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muka ce Yazid ya shiga kicin domin ya haɗa kofi. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kofin ɗin shi ya haɗa hankali kwance. Ya ma manta da zancen wata Minal. Stairs ya haura sai ya hango kamar giftawar Zakiya tana shiga section ɗinta. Hankali kwance ya ƙarasa ɗakin nata, ko da ya shiga bai same ta ba, amma ya ji ƙarar ruwa, hakan ya sa ya zauna bakin gadon ya fara shan kofi ɗin shi. Sip biyu ya yi, kamin ya laluma aljihunsa ya ji babu wayarsa. Ɗayan ya duba, still babu, sai ya tuna ashe yana ɗakin shi, kuma yana so ya duba wasu important abubuwa, hakan ya sa ya ajiye kofi ɗin sannan ya fita zuwa ɗakin shi. Tafiyarsa yake hankali kwance har ya isa zuwa ɗakin shi. Neman wayan nasa ya fara yi amma bai gani ba. Icin giransa ya yi yana nazarin ko ina ya sa wayansa. Duba ya fara, can wani mind ya ce masa why not ya duba. Why not ya duba ɓangaren Why not ya duba changing room ɗinsa. Tashi ya yi ya duba, ai kuwa ya hango wayarsa a jiya a gaban mirror. Ɗauka ya yi sai ya ga message daga mom. Buɗewa ya yi kamar haka. "Good morning, Habibi. I will go out. Don't worry. I will be back soon, insha Allah. Take care." Reply ya yi mata. "Good morning to you, Mom. It's okay. Take care of yourself. See you later. Love you." Sa wayan ya yi aljihunsa kamin ya koma part ɗin Zakiya. Bari mu leƙa ɓangaren Zakiya kuma mu je. A gaje na shiga ɗakina, hakan ya sa direct jakana kawai na ajiye na faɗa toilet. Kaya na fara cirewa sai na ji an turo ƙofan ɗakina. Shower na kunna abina. I can't remember sanda masu aiki suka fara zuwa ɗakina ba tare da kiransu ba. Jin wani sanannen turare da kuma alaman an zauna a gadona ya bani tabbacin cewa ba mai aiki ba ne, jarababben baby na ne ya lallaɓo, ko me yake nema? Oho! Oh, ni yatsu, ka ji min zake da tambayar banza, wai ko me yake nema? Sha, later on zan tattauna akan mata masu irin wannan halin. Alamun kamar ya fita, na ji hakan ya sa na yi wanka na sannan na fito sanye da bathtub. Ko da na iso gaban madubi, hango cup na ya ajiye, juyawa na yi. Na ɗauka, kofi ne mai zafi, Allah sarki baby na, kamar ya san yau zan bashi good news kuwa. Smiling kawai ta yi, ta ɗauki kofi ɗin, ta dawo bakin gado ta zauna tana sha, domin ita ta ɗauka Yazid ɗin kawo mata kofi ɗin yayi. Buɗe ƙofar ɗakin ta Yazid yayi, ya hango ta zaune saman gado, ta ɗaura ɗaya akan ɗaya, tana shan kofi while scrolling her tablet. Sakoko yayi yana kallonta, shi halin matar nasa yana basa mamaki. Ita bata haɗa masa ba, shi ya haɗa wa kansa ta ɗauka tana sha. Gyaran murya yayi, ta ɗago tana smiling kamar da gaske. Sai ya ji wani bambara kwai, namiji da suna Hajara, shi rabon da ta yi masa smiling har ya manta, in fact wani zubin ma sai ya yi kwana 3 bai sa ta idansa ba. Yaƙe kawai yayi, ya gama shigowa ɗakin. Ajiye cup ɗin ta yi, ta zo ta rungume shi tare da yi masa peck. Shi dai kallon ikon Allah yake. Janyo hannuwan shi ta yi. Suka zauna a kan gado yayin da take kan cinyarsa. "Thanks for the coffee, baby." Smiling kawai Yazid yake yi, yana ɗan sosa ƙeya, sai mamaki da ya cika shi don rabon da ta yi masa irin haka tun 4 months after bikinsu. Gaskiya fa, ko ni ina mamaki belle kai, wai, mu je zuwa. Baby, surprise! Ɗan haɗa giransa ya ce, "And what is that surprise?" Smiling ta yi sannan ta kwantar da kanta a ƙirjinsa kamin ta ce, "For the next 3 months ba zan dinga zuwa office ba. I will be at home, zan dinga monitoring ɗin work ɗina a gida." Yazid ya ce, "Mai zaki? Mai zaki baki da dama, yau kuma har 'yan tsokana suka motsa?" Ɗagowa ta yi ta ce, "I'm serious, ka san I don't have time for jokes." Kallon idon ta yi, tabbas shi dai bai ga alamun ƙarya ba. Ya ce, "Like seriously, mai zaki, zaki zauna da ni a gidan nan for 3 months?" Ta ce, "Yep." Ta ce, "Ko baka jin daɗi ne?" Ya ce, "No, no, no, no. That's not the issue, ba haka ba ne. Kawai dai I'm shocked ne, ba ma surprise ba." Ta ce, "You shouldn't be, ka ji ko? Ka kwanta, bari in saka kaya in zo." To kawai ya ce da ita, kamin ya kwanta yana binta da kallon tsohon santa na daɗa hauro masa. Dogon riga ta zira, irin cotton ɗin nan na zaman gida. Sannan ta dawo gaban mirror, ta saka roll on kawai don ba ta son ta ɗaga wa Yazid tsohuwar liƙi. Gefensa ta zo ta kwanta, ta juya masa baya. Matsowa ya yi rungume ta tare da cewa, "Zaki, kin san bana son ana juya min baya ko?"
Muryarsa kawai ya isa ya fahimtar da kai cewa yana cikin yanayi. Juyowa ta yi tana facing ɗinsa, kamin ta ce, "Baby, I'm sorry, we can't." Bata ƙarasa ba, ya fara kissing ɗinta, sanda ya yi kusan 3 minutes yana yi kafin ya tsaya ya sha iska. Zai koma, ta ce, "Baby, I'm up." Wani ras ya ji, wai shi kan me yasa rayuwa take masa haka ne, da ya gaci sai ya ga rashi. Amma dai duk da haka ba zai bar dama ta wuce masa ba, don haka romancing ɗinta ya yi sosai, sanda ya rage zafi tukunna ya tashi ya yi wanka ya zo ya kwanta gefenta lokacin har ta birgire da bacci. Da misalin ƙarfe 7:30 na safe sun suka isa unguwar su Minal. Minal kam sai washe baki take. Sai washe baki take wa gonar auduga za ta ga innanta da baba. Kallanta kawai mom take yi ta ce, "Dauta, daɗi ma kike ji zaki rabu da ni ko?" Girgiza kai Minal ta yi ta ce, "Kawai na yi kewar su ne shi yasa." Mom ta ce, "Allah sarki, anguwanku akwai amajir da yawa, ga su abin tausayi. Duk kuwa ga su kayan sawa ba su da shi, kin ga wancan ɗan ƙaramin ko takalmi ba shi da shi. Don ma wancan ɗan ƙaramin ko takalmi ba shi da shi, ya cancanta a taimaka musu, they need some help." Minal ta ce, "Mom, ba amajir ba ne fa, almajiri ake cewa." Sai kuma ta yi ɗan tunawa da turanci da mom ta yi a ƙarshe, help. Help kawai ta sani, kawai sai ta basar. Ta ce, "Baba Bala, Baba Bala, kwanar da zaka shiga." Ta ce, "Baba Bala, kwanar dama za mu shiga." Kamin ta je ta kalli mom ta ce, "Ai almajiran anguwanmu ma suna da kyan gani akan wasu. Wasu fa ko wanka ba su yi, ba su da wajen kwana, amma waɗannan ba laifi, wasu ba in kika gansu kamar masu cutan kwash." Momi ta ce, "Kwashe ko?" Minal ta gaɗa kai kamin ta ce, "Ƙwarai, ƙwarai, shi cutan ta mowa ba." Sai ta ce, "Ga nan gidan mun iso." Tsayawa suka yi, suka sauko daga mota, almajirai da masu tuyar ƙosai da samarin unguwa 'yan zaman kashe wando suna ba wa idonsu abinci. A cikin Land Cruiser fara suka zo, ko Minal ma ta sha mamaki lokacin da aka ce a nan za su tafi, don sanda aka yi cakwakiya da ita, tukun ta hau domin tana cewa, domin ce mata aka yi in bata hau ba za a kira ogasa. Saukowa Minal ta yi za ta antaya da gudu, Mom ta ce, "Dauta, tafiya za ki yi ki bar ni?" Minal ta ce, "Oh, a he tare za mu higa." To fa Minal, wannan phonetics na 'yan ƙauye daga ina? Shiga suka yi, yayin da aka bar Malam Bala a waje domin jira. Assalamu alaikum inna ta, inna, inna Ros. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wa nake jin kaman Amina tuna? In nake faɗin haka cikin murya mai alamun za ta yi kukan daɗi. Fitowa ta yi yayin da baba yake biye da ita, riƙe da hoton Minal a hannunsa domin kaiwa gidan talabijin. Emotional moment aka yi sharing tsakanin Minal da iyayenta yayin da mom ta ce musu ai bige Minal suka yi, Allah dai ya kare bata ji ciwo sosai ba, saboda gudun kar hankalinsu ya tashi yasa bata kawo Minal gida din ba. Minal ta yi ƙuri da ido, momi ta mata alamun kar ta damu. Nan su inna suka yi wa mom godiya tana ƙara ba su haƙuri. Suna zaune cikin falo, Minal ta ce za ta gidan su Zaliha, aka ce ta je amma ta kula. Mom ta ce tana son yin magana mai muhimmanci da su. Daidai nan ya Abubakar ya dawo daga Zaria, yana tambayan ko an sami Minal, aka ce aiko ba gaisuwa. Aka ce aiko ba gaisuwa, ka yi sallama ko? Haƙuri ya haɗa sannan ya ce shi ma a yi maganan da shi. Nan aka gaggaisa sannan aka yi masa bayanin wace ce mom. Nan dai mom ta yi wasu baba kalamai masu kashe jiki sannan ta nemi auren Minal kuma tana fata in sun yarda ta turo uncles ɗin su Yazid next week. Shiru falon yayi yayin da kowa ke nazari a ransa. Mum tana fatan Allah ya sa su yarda, yayin da baba ke nazarin me 'yan unguwa za su ce. Ai dan abin duniya ya aurar da ita, yayin da inna ke nazarin anya Minal za ta iya zama gidan miji kuwa. Yayin da Abubakar ke farin ciki, finally, dirty sister ɗin shi ta samu miji nagartacce duba da mutuncin mahaifiyarsa, kuma dai ruwa da kankara abu ɗaya ne, samfuri ne kawai ya bambanta. Baba ne ya ɗago ya kalli mun, kamun ya ce, "A gaskiya Hajiya." A ɓangaren Minal kuwa ko da ta fita, hanyar gidan su Zaliha ta yi, Malam Bana ne ya yi saurin kunna mota tare da yi mata hon, sannan ya zuba gilas ya ce, "Hajiya, ki hauna kai ki inda zaki mana." Allah ya gani, Malam Bala yana son yarinya saboda babu ruwanta, gashi bata da girman kai irin na Madam Zakiya. Washe baki ta yi kamin ta ce, "Malam Bala, da ka bar ki kawai." Ya ce, "A'a, a'a dai, ki zo mu je." Shiru ta yi tana neman hujjan da za ta bayar. Da ta ji medulla oblongata ɗinta bai harbo mata ba, kawai sai ta hau baya.
Onas ƙauna ta shiga, sai ta yi wani ɗas da ita kamar hajiyar gaske. To, ni dai na barku da kwatanta me ta yi bayan ta shiga. A ɓangaren Zaliha kuwa, Sweetheart, wai me ya same ki ne? Duk kin canza min, gashi na ƙosa na ganki a matsayin matata. Da gaske? Eh, da gaske nake, kina gida ne? Eh, ina gida, ka san tun da aminiyata ta ɓata jiya. Na dawo da gida, sai kawai ta fashe da kuka. Sweetheart, me kike cewa? Kina nufin Amina Jagwal ta ɓata? Ta ce eh, ya ce ki yi haƙuri, gani nan zuwa kin ji, ki yi shiru, kin san kukanki yana tada min hankali. To kawai ta ce, kamin ta datsa kira, ta ci gaba da kukanta. After 10 minutes, ƙaran mota Zaliha ta ce a ƙofar gidansu, ana hon. Mamaki ne. Mamaki take, don ba haka ƙaran motar Suleiman yake ba. To ko dai ya sai wata motar ne. Haka dai ta dinga sake-sake yayin da take saka hijabi da takalmi, don yau ba kwalliya ba kwalliya aminiyarta ta ɓata. Ƙofar ɗakin Iya ta leƙa ta ce mata Suleiman ya zo. Iya ta ce to, ta mai iso mana, ta ce to sannan ta fita. Minal kuwa tun a hanya take sake-saken yadda za ta yi surprising Zali. Suna isowa ta ce baba, ka yi mata hon don Allah. Ya ce to. Sannan ya yi hon ɗin, kamar bayan minti 2 sai ga Zaliha ta fito. Tsayawa ta yi sokoko tana kallon motar kawai, sai ta basar ta hau waige-waige tana neman motar future hobby ɗinta. Da ta ga dai babu alamarsa kawai sai ta juya za ta koma ciki tana mai yaba kyau irin na motar nan. Daidai lokacin Minal ta cewa Bala ya sauke window. Ya sauke mata window ta control wajensa akwai abu a hannunta. A gaskiya dai babu komai a hannunta, tana tsoron kar ta ji ta taba abin da ba daidai ba ne ta lalata wa mutane mota, wannan azzalumin ogasa ɗin ya kashe ta don bashi da imani. Yana saukewa kuwa ta ce, ‘yan mata, jimana, tana dariyan shakiyanci. Zaliha dai in ba kuskure take ba, to lalle muryar Minal ta ji. Maybe desperation na batar Minal ɗin ne yasa ta fara imagine things. Juyawa ta yi. Aiko karab suka haɗa ido, murza idon ta yi, yayin da bakinta ya buɗe, mamaki da tambayoyi fal a ranta. Da sauri ta ƙaraso tana mai saka hannu domin taɓa fuskar Minal. Don ta tabbatar ba kokonto take yi ba. Aiko Minal ɗin ce, ba gizo take mata ba. Cikin da shashshiyar murya ta ce, Minal? Smiling Minal ta yi, tana gyaɗa kai. Zaliha ta ce, ke ce? Minal ta ce, ni ce, buɗe ƙofar motan ta yi ta sauko, kamin suka daka tsalle a tare suka rungumi juna suna ihu tare da juyi. Smiling kawai Baba Bala ke yi. Nan fa Minal ta juya ta ce Baba Bala zai iya tafiya. Ya ce Hajiya kin tabbata ba matsala? Murmushi ta masa alamun eh kamin suka yi cikin gida. A guje sai ɗakin Iya, bakin nan nasa har kunne. Aiko Iya ta ji daɗin ganinta sosai. Bayan ta mata jaje ne suka fita suka koma ɗakin Zaliha. Zaliha ta ce, ƙawas, wayar da ni. Wai yankan kai kika fara ne ko sata ko kidnapping? Minal ta kyalkyale da dariya ta ce, kamar kin sani yanzu haka kanki na zo cirewa. Ai ba shiri Zaliha ta rufe kanta. Wannan karan Minal dariya take har da buga cinya, ta ce ke da Allah wasa nake miki, matsoraciya. Zaliha ta ce an ji, ai tsoron ma na dalili nake yi. Ni dai yi min bayani yadda aka yi kika samu mota irin wannan kuma har da direba. Minal ta ce, jiya. Nan ta labarta mata abin da ya faru kamar yadda mun ta tsara har zuwa yanzu. Zaliha ko sai gyaɗa kai take kamar kadangarwa alamar gamsuwa. Minal ko ta ki faɗa mata gaskiya ne saboda ta santa da karaɗi yanzu sai ta yi suɓul da baka ta faɗa ba tare da ta sani ba. Aiko hira suka kafa, Minal na bata labarin yadda gidan sai Yazid ɗin yake. Wani abin ma Zaliha sai ta ce, kai Minal, a rage na tomorrow. Minal ta yi ta rantse-rantse, amma Zaliha bata yadda ba. Wayan Zalihan ne yayi ringin ta duba Suleiman ne, ɗauka ta yi, ya ce mata ya iso, ta ce to ga ta nan zuwa, kamin suka fito ita da Minal. Jingine yake jikin motar sakirar 406, ya ce lalle ma sweetheart, lalle ma sweetheart. Dama kawai so kike kiga fiska na shine kika ce min wai Minal bata ta yi? Ta ce eh haka ne, bata ta yi amma yanzu ta dawo. Nan Zaliha ta labarta masa abin da ya faru, ya ce Allah dai ya kiyaye na gaba. Ta ce amin. Hira suka ci gaba da yi abinsu, sai wajen azahar tukunna Minal ta ce za ta tafi, Suleiman ya ce bari ya rage mata hanya. Idan muka koma ɓangaren baba kuwa, cewa yayi, a gaskiya Hajiya, duba da irin mutunci da karamci da kika nuna mana, duk da cewa kin fi mu arziki, za mu so kuma za mu yi farin ciki a ce mun haɗa jini da ke, sai dai wani hanzari ba gudu ba, ita yarinya ba mu san ra'ayinta ba. Dan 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 dan.
Gaban Momi ne ya fara lugudi, lalle da ƙyar Minal za ta yarda da wannan batu. Duba da irin abin da Yazid ɗin ya mata, sai dai ikon Allah. Ta ce to shikenan, ga card ɗina, duk shawaran da kuka yi sai ku sanar da ni ko? Suka ce insha Allah, sannan ya Abubakar ya amsa card ɗin. Ya yi waje da baba yayin da inna ta bi su da karin kumallo, sannan ta dawo ta sami mom bata fara ce ba. Ta ce Hajiya, ki ci mana. Mom ta ce aiki nake jira mu ci tare, sannan ki daina ce min Hajiya, ki ce min ‘yar uwa. To kawai inna ta ce, sannan ta zauna suka fara ci tana mai ƙara jin mom har cikin ranta. Wajajen azahar sai ga Minal ta shigo lokacin mom ta daɗe da tafiya. Baba da ya Abubakar ta gani zaune suna ɗan hiransu yayin da inna ke dafa abinci. Tsalle Minal ta daka, ta je ta faɗa jikinsa. Baba ya ce, ya a hankali, kada ki karya mani da. Minal ta ce, ai na yi kewansa ne. Nan ta zauna aka ci gaba da labari da ita. Can inna ta leko ta ce, a'a, har kin dawo kenan? Ta ce, eh. Inna ta ce, ya kika tadda kawar taki? Minal ta ce, lahiyar talau, kawai dai ta yi kuka ne. Baba ya ce, Allah sarki. Inna ta ce, inna ce ta yi baba alama da ido cewa ya faɗa mata. Gyara zama ya ce, Aminatu, ta ce na'am baba. Ya ce ki saurare ni da kyau, sannan ki yi tunani. Ta ce to. Ya ce na sama miki miji, sunansa Yazid. To fa masu sauraro, kuna ganin anya Minal za ta aminta da wannan aure kuwa? Domin jin yadda za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na gode da ƙwarin gwiwa da kuke bani kullum na wajen commenting da kuma liking da kuke har ma da sharing. Na gode sosai. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.